A farkon kakar wasan nan da muke ciki ne aka dinga tunanin Barca za ta sayi ɗan wasa Nico Williams, duba da ƙoƙarin da ya yi a Europe, har wasu magoya baya suka je suka bugo rigar Nico Williams da lambar Raphinha. Wannan abu bai yi wa Raphinha daɗi ba, wanda ya shige shi sosai har ya soma ƙoƙarin jin haushi. Da aka dawo kakar wasa ta bana shine Raphinha ya kama da wuta kai ka ce babu. Yanzu waye zai zaton cewa Raphinha zai zira ƙwallaye guda 13 a gasar La Liga a cikin wasanni guda 23, yayin da Nico Williams ya buge da ƙwallo guda ɗaya? So ga ƙoƙarin da 'yan wasan suka yi tsakaninsu a gasar La Liga ta bana. Mu fara da ƙira jiki na kowane ɗan wasa. Raphinha ƙira jikinsa da tsawonsa yana da mita 1.76 ne, yayin da Nico Williams yake da tsawon mita 1.85. Sai kuma nauyinsu, inda Raphinha yake da kilogram 68, yayin da shi kuma Nico Williams yake da kilogram 67. Yayin da shekarun Raphinha guda 26 ne, shi kuma Nico Williams yake da shekaru 22. Kowanne ɗan wasa a wannan kakar wasan ta bana, Raphinha ya buga wasanni guda 23 a bana, yayin da Nico Williams ya buga wasanni guda 19 a bana, wanda adadin Raphinha na mintuna yake nufin ya buga mintuna 1896, yayin da shi kuma Nico Williams ya buga mintuna 1420. Yanayin halayyarsu da tarbiyya a cikin fili yana nuna cewa Raphinha yana da katin gargaɗi guda uku, yayin da Nico Williams yake da katin gargaɗi guda ɗaya. Ba a ba su red card ba gabaki ɗayansu, inda Raphinha ya sha wahala tare da ɗiban foul guda biyar, shi kuma Nico Williams ya sha wahalar foul guda 13. Yayin da Raphinha ya yi laifi guda 26, shi ma Nico Williams ya yi laifi guda 26 a gasar ta La Liga. Sannan kuma dukkansu sun yi sata gida sau bakwai bakwai. Sai kai farmaki da kai hari. Idan aka yi magana adadin ƙwallaye, Raphinha yana da ƙwallaye guda 13, yayin da Nico Williams yake da ƙwallo guda ɗaya a gasar La Liga. Sai kuma taimako, Raphinha ya ba da guda shida, yayin da Nico Williams yake da taimako guda uku a gasar La Liga ta bana. Raphinha ya buga shot shot guda 51, yayin da Nico Williams kuma ya yi shot guda 27. Yayin da Nico Williams ya yi yanka guda 43, shi kuma Raphinha ya yi yanka guda 39 ne. Sai kuma ɗaukar dama da kuma ba da abin da ake buƙata. Raphinha ya raba ƙwallo guda 814, yayin da shi kuma Nico Williams ya raba ƙwallo guda 395. Dukkansu ba su yi dogayen ƙwallo ba ko guda ɗaya, sannan kuma sun yi gumurzu sosai da sosai, domin Raphinha ya yi nasarar ƙwatar ƙwallo ta hanyar gumurzu guda 171, yayin da Nico Williams ya yi nasarar ƙwatar ƙwallo da gumurzu guda 235. Sai kuma tare da kuma tsaro a baya. Yayin da Raphinha ya tara shata-shatai guda 21, shi kuma Nico Williams ya tara shata-shatai guda 11 ne. Sannan ya tara ƙwallo taƙi zuwa inda aka kai ta guda biyar daga ɓangaren Raphinha, yayin da shi ma Nico Williams ya tara ƙwallo ta zuwa gunda aka aike ta sau biyar. Dukkaninsu ba wanda ya kasance ya zamto shine na ƙarshe wanda ya tara ƙwallo. Sannan Nico Williams kuma a ɓangare daga hannun dama kenan, za a iya ganin cewa ya yi tackles, wato ya yi ƙeta su 23, sannan kuma Raphinha ya yi ƙeta su 27. Sai kuma ƙwato ƙwallo, Raphinha ya ƙwato ƙwallo su 68, sannan kuma Nico Williams ya ƙwato ƙwallo su 57. Sannan kuma Raphinha ya yi ciro su 15, sannan shi kuma Nico Williams ya yi ciro su ɗaya. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da ƙoƙarin su. Idan kuka duba daga nan ƙasa, 'yan amana, za ku ga cewa gabaki ɗaya wannan sashen farin layin da aka zana mai kama da gidan gizo-gizo, wannan abin gabaki ɗayan shi shine adadin ƙoƙarin da ya kamata a ce sun yi na taimako, passing, jan kati, jan yellow card, ƙwallo da komai da komai. Adadin ƙoƙarinka shine adadin abin da aka zana, yayin da Nico Williams yake da adadin ƙoƙarin jan nan, shi kuma Raphinha yana da adadin wannan blue ɗin. Wannan shine ƙoƙarin da Raphinha ya yi na blue, yayin da Nico Williams ya yi ƙoƙari na ja. Sannan kuma fari shine gabaki ɗaya abin da ya kamata kowane ɗan wasa ya yi. Idan ka duba za ga na Raphinha ya fi cikowa, ya fi kusa da wannan farin. Saboda haka na Raphinha, za a iya cewa Raphinha a wannan kakar wasan ta bana shine ya fi Nico Williams ƙoƙari ta kowane ɓangare idan aka duba. To wannan shine kaɗan daga ciki. Saboda haka za mu iya cewa Barcelona ta yi daidai da bata siya ɗan wasa Nico Williams ba, ta ajiye ɗan wasa Raphinha ta ci gaba da amfani da shi. Muna fatan cewa Barcelona za ta ɗauko mana ɗan wasan da zai ƙoƙari fiye da Raphinha ma, domin a koda yaushe so muke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da yin gaba a koda yaushe. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan sharhi? A huta lafiya.